Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke Wuse 2 a nan garin Abuja, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da tafsirin Ƙur'ani kamar yadda aka saba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya aljanna ta zama makomarsu gaba ɗaya. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, da abokananmu da aminanmu da ‘ya'yanmu da yayunmu da dukkan ‘yan uwa, Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin Musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna kuma roƙon Allah ta'ala, ‘yan uwanmu da ba su da lafiya a ko'ina suke, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Ibadu da muke a wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin masu cin riba na wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Dukkan wani alkhairi da ke wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da gamuwa da shi. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi da ke ciki, ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta nawa a karatu? Zai zama aya ta 95. Gabanin nan akwai tambayoyi, sai a kawo ko? Ƙarin tashoshi ko? To, an samu ƙarin midiya da ke sa wannan tafsiri wanda Hajiya Aisha Isiyaku Abdallah ta ɗauka. Daga ina ne? Ok, An samu ƙari a Jalingo guda biyu wanda Alhaji Muhammad Murtala Saleh ya ɗauka Santurakin Ibbi. Akwai Haske TV Jalingo, Taraba State, daga 5 zuwa 6 na yamma. Akwai Haske Rediyo FM Jalingo da 5 zuwa 6 shi ma na yamma. Akwai Hajiya Halima Abubakar Waziri Kakaki Zaria, ta ɗauki nauyin darasin a Albani TV daga ƙarfe 10 na hantsi zuwa 11. Akwai Alhaji Muhammad Nasir Idris Albani Agege a cikin Kausain TV daga 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare. Sai kuma akwai Hajiya Aishatu Isiyaku Abdallah daga a cikin Fukaku FM 92.3 Nasarawa State daga 6 zuwa 7 na yamma. Dukkaninsu Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya ba su ladan da yake ba wanda suka isar da saƙon addini zuwa ga al'umma. Sai tambayoyin ko bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani tare da Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin pre-wedding pictures? Allah ya saka da alkhairi. Akwai littafi na Fatawa Baladil Haram da aka tara fatawoyin malaman Saudiya a shafi na 439. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya yi magana akan haramcin irin waɗannan bukukuwa da ake a lokacin aure. Na farko, ya bayyana hatsarin pre marriage, abubuwa da ake fa a sani cewa lokacin ba yi auren ba. Na biyu, idan kuma aka riga aka yi auren an kulla, to fa yanzu iyalinka ne. Kuma fiyayyen halitta ya ce duk wanda baya kishin iyalinsa ba zai sheƙi ƙanshin aljanna ba. Ba a kan kawai pre-wedding ba, hatta irin bidiyo da ake yi, wanda a zamanin da ya amsa fita wannan wajen shekara 30 ba ma irin jarrabawan da muke ciki a yanzu, amma ya yi ta tsoratarwa akan ɗaukan bidiyo da hotuna ana watsawa, cewa wannan yakan buɗe ƙofa ta ɓarna mai yawa da ke cutar da auren, yakan kora albarkan auren, yakan kuma cire kunyan ma'aurata, sannan kuma yakan gayyaci mutanen banza zuwa ga sanya ido akan iyalanka. Kula ga wannan, a magana mafi inganci na malamai, irin waɗannan abubuwa da ake ba halal ba ne. Kuma mafi hatsari shine a yi hotunan kuma a riƙa watsawa, ko a yi bidiyon a riƙa watsawa. Akwai tsautsayi da yasa aka nuna min wani bidiyo bai wuce sakan 20 ba na wani mutum ya auri yarinya, gashi dai da gari haka ta kamala irin ta Alaramma, riga ta kamala, ita ta yi shiga babu da lullubi, ta sa doguwar riga, amma dai ya bayyana halittan jikinta. Abin tsoro da ya zo tana rawa yana rawa ta bayanta, abin da yake a jikinta ta baya babu daɗin gani. Mutum mai kunya ko auren mace zai wahala a satin farko iya wannan da ita a cikin gida, bare wannan fa a wurin taro ne aka haɗu, yana rawa ta bayanta yana wani abu. La ilaha illallah. Ni dai na yi da na sani da ido na ya ga wannan jarabawa. Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan fa a gaban jama'a suke da ƙawayenta da kuma abokanansa ake wannan. Ina albarkan aure? Ta yaya za a ce wai wannan auren haka ake so ya albarka? Jama'a, mu sani fa shi addinin Musulunci babu part time a cikinsa. Ɗayan biyu ne: idan za mu yi full time mu yi, idan mutum ba zai yi ba a ce ma dole ba ne fa, a Musulunci babu tilas. Amma ba zai yi a ɗaura aure mu zo mu tara liman da rawaninsa a masallaci ya ɗaura aure, ya yi khutbatul haja, ya sa a yi addu'a, ya yi addu'a, ya karɓi sadaki, a wahalar da shi a irga kuɗin nan, ina waliyi ina wakili, a gama biki, a ɗaura aure na Allah, kuma an zo biki sai a bar walima da sunna ta karantar, sai kuma a tattare wani event hall sai a je a yi ta sabon Allah. Menene dalilin wannan? Wane mai mutunci zai ɗauki irin waɗannan hotuna da iyalansa? Ƙaddara ma tsautsayi ya sa ka ɗauka, me dalilin fitar da su duniya ta gani? Ni ina da yaƙinin duk wanda Allah ya nufe shi da shirya, Ko cikan hankali ya zo masa nan gaba, in yayi irin waɗannan hotuna da iyalansa ko bidiyo ya sa online, in dai iya da rabo, wallahi al'azim sai yayi da na sani. In kwa mutum ya zama yayi a shekara 20 ko 30, ya kai 50 bai yi da na sani ba, to wannan al'amarinsa sai kuma Allah. Akwai abin tsoro a ciki. Sannan fa mu sani, addinin Musulunci ga baki ɗaya ba ka raba shi da kunya. Duk yadda kai Musulunci ba ka cire kunya ciki. Ita kunya Musulunci ne. Mu duba da irin kunya na iyayenmu da suka haife mu, maza da mata, kunya nasu. Ka zauna da mahaifiyarka a gida mai kunci, amma saboda kunya da kula da kai, kana saurayi shekara 15, ba ka taɓa gane wani lokaci ne larura ya sa ba ta sallah ba, wanne ne take yi. Ba mutumin da yake da wayo da ya gane yaushe mamarsa ta sha azumi, ba za ta bari ka gane ba. Saboda me? Saboda kunya da tarbiyyar da suka mana. Ai wallahi ba su ci amanan mu ba, wallahi. Wallahi iyayenmu ba su ci amanan mu ba a tarbiyya. Abubuwan nan da ake ba daidai ba ne. Iyaye, mu ji tsoron Allah. Haihuwa fa amana ce. Don Allah a daina irin waɗannan ababe a biki. Don Allah a daina. Don Allah mu daina yin su, ba su da amfani. Suna gayyato fushin Allah a cikin society. A zo a yi ta rawa maza da mata, ana biki, ana pre-wedding picture, ana watsa su. Namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali. Don Allah iyaye, mu ji tsoron Allah, mu saka ido akan wannan. Allah zai tambaye mu. Addinin mu baya rabuwa da kunya a cikinsa. Babu yadda za a yi karaba addinin Musulunci da kunya. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare, ce mana yayi: "Innal haya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1959. Yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje ɗaya. Mu ji maganan nan: da imani da kunya suna gwame waje ɗaya ne, ba a raba su. Hassan da Usaini ne, ba ka raba su. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare shi a zuciyar mutum, to ɗayan baya zama, zai gudu. In aka zara kunya a zuciyar mace budurwa, to imani ya ba zuciyar, ji manzon Allah. In saurayi ya zama bayi da kunya, to imani ba zai zauna ba, imani zai tafi abunsa. Ishi imani bai zama wurin da babu kunya. Sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani. Duk inda aka zare maka imani, kunya ta tafi. Duk inda aka zara kunya, imani tafiya yake, baya zama a zuciyar. Waɗanda suke wannan abin da Allah, akwai alamar kunya tare da su? In dai wa'azi ba zai musu amfani ba, don Allah 'yan mata da samari, mun roƙe ku alfarma, don Allah a daina, don Allah, don Allah a daina, don Allah muka ce. Mu ba mu kai a ce mu don mu ba, mun amince ba ku gamsu ba, don Allah a daina. Fushin Allah muke gayyato wa society. Auren naku albarkar ne take karewa. Duba fitintunin aure. In a yau za a tambayi masu tara tambayoyi, me iya yiwa kashi 70 cikin 100n tambaya a nan akan aure ne. Uba ya walakanta ‘ya'yansa, uwa ta ci amanar kaza, uba ya tozarta matarsa, wani ya yi kaza. Duka fa matsalar kenan akan aure. Don me? Don irin sharrin da muke a biki, shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu. Kuma shi uba yana zaune a gida, bai damu da wani irin biki za a yi da auren yarsa da aka yi ba. Mai yiwa ma an yi rashin sa'a, mijin bai yi karatun addini ba, an ba da auren ne don mutuncin iyayensa, irin yadda ake yi. Kawai daga uba ya zo ya tambaya, a ɗanka ne? Eh, a to ai ko mutanen kirki ne, sai a bayar. Ba haka ake ba? Mafiya yawa a nan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci. Kawai in aka je tambayar ba a bincika, in dai iyayenka dattawa ne, gidan su wani, sai ce to ai babu tambaya, ai gidan dattawa ne. Sai a ɗauko yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani, sai a ba wani niga baina baina. Wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta. A zo a ɗaura auren, ya zo ya ɗauki yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani ya kai ta wajen shedanci, a yi picnic, a yi mother's night, a zo a yi kaza da kaza, a zo a haɗa maza da mata wai da sunan biki, kuma ta haddace Ƙur'ani. A mata wannan cin amana da cin mutunci tun a lokacin, a fara raba ta da addininta da kunyarta, imani kuma sulale fita a zuciyarta ta. Jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna."
Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, hadisi 142. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da za mu bashi kiwo, 'ya'yan da ka haifa ko kai shugaba ne ko miji ne, ya ci amanan aihuwa, face gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna. Aljanna haramun ne gare shi. In dai ya ci amana, aljanna haramun ne gare shi. Mu duba waɗannan al'amura da kyau. Ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka mana ba kenan. In dai iyayen da suka haife ka shekarunsu na da yawa, kamar yadda na faɗa, sun kai 80 ko 90, suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, baka ga irin wannan tarbiyya a wurinsu ba, baka gani ba, ba ma pre-wedding picture ba. A rayuwarka in dai mahaifinka ya kai shekara 70, 80, 90, don Allah ka taɓa ganinsa ko da mahaifiyarka ba lafiya ya zo yana mata matsa a jikinta? Idonka bai taɓa gani ba. Tsakanin shi da ita a gida, abin da ka sani, yadda ka san wata sirkarsa ne, haka suke zaune. In dai kana zaune a wurin, wallahi abu zai bata, in dai hannunsu zai taba juna, sai dai ya ajiye tukunna ta ɗauka, wai kada ka gani. Kuma ba za ka taba gane wai yaushe ne ne a dare suke zama tare da juna ba. Kai ba za ka sani ba, kuma ba za a bari ka gane ba. Sannan gida ne mai kunci, ba irin gida gini da ake na zamani, ɓangaren sa daban nasu daban ba, amma ba ka ganewa. Ba za ka taba gane wace alaka ya tsakani ba. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Yau ka zo ka ɗauki wani pre-wedding picture, ‘ya'yanka su zo su gani, su ga bidiyo an saka shi online. Yaro a zo a haife shi nan gaba ya kai shekara 20, ya je islamiyya a masa gori. Mu ce mun shiga YouTube, mun shiga kaza, mun yi searching, mun ga kaza ɗin auren mamarka, abin da ake, ashe babanka haka yake. Duk waɗannan fa haka za a yi. Kar fa mu ɗauka wai hankalin da muke ciki muna 25 years, 30 years, haka zai zauna. Kana ƙara shekaru, hankali na zuwa maka. Kuma ko kai ustazu ne, in ka kalli bayanka, ko ka yi regretting wani abu da ka yi, ko kuma ka yi dariya ka ce ashe kai ma dai da wawa ne. Ko ustazu sai ya yi wannan. Yanzu 20 years ko 30 ka koma aran ma ba haka yake da cikin hankali ba. A yadda gan shi a nitsan nan a da ne, ba hakan ba ne. Ko da ku fa baya saban Allah, amma hankalin ba haka yake ba. To mu iya ganewa cewa abin da muke documenting na sharri ba alkhairi ba ne. In tsautsayi ma sa kayi hoton wannan, tsakaninka da ita ne, amma ba na public ba ne. In kuwa kace na public ne, to manzo Allah ya ce shi dayyuth ba zai sheki kanshin aljanna ba. Sahabbai suka ce waye? Ya ce wanda yake ga iyalansa a cikin wannan hali na sabon Allah ba zai hana ba. To kai hatsarin ga ba ma su suka yi ba, kai kasa suka yi wannan sabon Allah. In aka yi rashin sa aka samu iyaye 'yan duniya da su ake zuwa wajen bikin, wai a haɗa maza da mata, babansa da mamarsa da babanta da mamarta su zo wurin. Wasu iyayen wai harawa suke yi. Kai Allah, mun gode da kasa dattawa suka haife mu. Ya Allah, mun gode maka. Allah, mu ba a mana wannan tarbiyyar ba, ba a mana ba. Shi yasa an ka ga ɗanka zai, sai ka ce dakata, wannan ba gadon gidanku ba ne, mu ba gadon gidajenmu ba ne. Kuma muna jin daɗi mu ce kai, wannan ba gadon gidan ubanka ba ne, ba za ka yi ba. Yawwa, alheri muka gada a wurin iyayenmu, mu yi ƙoƙarin ɗora 'ya'yanmu akan wannan alkhairi din. Rayuwar da iyayenmu suka yi, duk da ƙarancin karatu, babu da na sani a cikinta. Sun kwatanta a gwargwadon ilimin da suke da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Ai ma na karar da lokacin a tambaya ɗaya. Wannan ya ce don Allah malam, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Malam, Allah subhanahu wata'ala ya jikan mahaifanka da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, don Allah mu ma malam a yi ma iyayenmu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama, ya haɗa mu a aljanna firdausu gaba ɗaya. Amin ya hayyu. Amma a babin adalci na zo ai bana cewa Allah ya ji kan iyayena kadai. Nakan ce Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Zuriya ta hada da 'ya'yanmu, ta hada da 'yan uwanmu na kusa da abin da ya kama da wannan. Sai in ce namu. Idan kana gabana ka shiga ciki, in a rediyo kake ji ka shiga ciki, in a talabijin kake ci addu'a ta ka shiga ciki, in online kake sauraro duka ka shiga ciki. Ba na keɓance wani mutum. Yadda na so iyayena ina son naka, kuma ina sa ka a cikin addu'a da so da haka addu'ar ban keɓe ba. Amma kuma nakan ce muku a saka wa me ba kura aniya ba, a saka mai tafsiri da aniya sani ba kura ba ne. Yawwa, a saka wa mai tafsiri da aniya. In kun je addu'o'inku bi zaharil gaibi, a tuna da iyayenmu da iyalanmu. Muna roƙon alfarma, wannan ba na ɓoye muku. Wanda ya Allah ya saka masa da alheri, wanda bai ba kuma Allah ya shirye shi. Don Allah malam a sa min a amsa mun tambaya ta da gaggawa. To akar makala za a yi da gaggawa.
Don in san halin da azumi na yake ciki. To za mu bi umarninka a karmakalla, za a yi da gaggawa insha Allah. Malam, yau wani abu ne na yi mai tsananin gaske, jini ne ya yi ta zuba ta hanci na sosai, sai na ta da kaina sama, sai na ji jinin yana ɗan komawa. Don Allah malam, me matsayin azumi na? Mai ƙaunarka don Allah, Hassan Gobir. To Allah da kake roƙona don shi, ina roƙon ya soka ya ƙaunace ka. A cikin Majmu'ul Fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya sun amsa fatawoyi akan zuban jini a mujalladi na 10, tun daga shafi na 264 da 5 da 6 da 7 har da 8. Sun amsa tambayar ka a shafi na 244 da 5 da kuma 48 ɗin, cewa zuban jini kamar abin da ake cewa haɓo, a ƙa'ida in ba kai ka tsokano shi ba, azuminka bai lalace ba. Haɓo da ke lalata azumi suka ce shine wanda da mutum da gangan ya tsokano shi. In ko wani abu a cikin haɓo ɗin ya koma, suka ce bai ɓata azumi matuƙar ba da gangan kame da shi ba. So bisa ga yadda kai bayani, ka ɗan ɗaga kanka ne don ka samu sauƙi, sai kana jin wani abu kamar yana komawa. A nan suka ce azuminka ba zai lalace ba, saboda yin haɓo al'amari ne ɗan adam bayi da iko a kai, iko ne na Allah. Kuma da suka amsa tambayar sun kafa hujja kamar da ayoyi biyu na Ƙur'ani. Na farko da Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Wannan zai zama aya ta ƙarshe kenan a cikin Suratul Baqara, ko a ce farkon aya ta 286 kenan. Allah ta'ala ya ce baya ɗora wa rai sai iya abin da za ta iya. Wannan jarraba ne Allah ya ɗora maka na rashin lafiya, don haka ba zai kama ka da bacin azumi akan abin da baka da iko ba. Aya ta na biyu sun kafa hujja da Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin. Wannan wani ɓangare na aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida kenan. Allah ta'ala ya ce bai nufin ya sa muku wani kunci a cikin ibadun da ya wajabta muku. Allah baya sa kunci a cikin ibadu. Da waɗannan suka ce ga duk wanda haɓo ya zo masa ba shi ya tsokano ba, ko harawa ya zo masa ba shi ya tsokano ba, da makamantansu, duka waɗannan ababe ba sa lalata azumi. Abin da ke sa malamai su canja fatawa shine idan mutum da gangan yake yi, so duk da cutar da kansa yake, kuma mai iya yiwa rage wani abu yake a jikinsa, to a nan ana shiga halin da hadisi ke tabbatar da bacin azumi, musamman ga wanda yake harawa. Wallahu ta'ala a'alam. Ina ga tambayoyin a yi haƙuri haka, sai Allah ya kai mu gobe sai a ci gaba ko. Bismillah, ka karɓe su. Jiya mun tsaya akan aya ta 84, famaniftara ala aya ta 94 a suratu Ali Imrana, aya ta 94. Za mu tashi akan ta 95 insha Allahu ta'ala. Waɗannan ayoyi duka suna da alaƙa da juna, don haka jiya mun ɗan yi ƙaramin kwanan jeji, ba dai can cikin jeji ba, amma dai mun fita bayan gari. Mutanen Nyanya da Kubo sai kuma na haƙuri da Gwagwalada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Za mu tashi qul sadaqallah.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Qul, ka ce, sadaqallah, Allah ya yi gaskiya, bi ma'ana Allah ya faɗi gaskiya. Fattabi'u, ku bi, ku yi biyayya ga millata Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa gaba ɗaya ya koma wa ga Allah ya kuma kauce wa sabon Allah da shirka. Wa ma kana minal mushrikina, kuma Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mutane mushrikai ba. Wannan aya na da alaka da ayoyi na baya da muka yi karatu a jiya. Jiya mun karanta ayoyi guda biyu, na 93 da 94 a cikin Ali Imrana. Yau shine za mu tashi na 95 insha Allah. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura, qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqina, faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Sai ya ce qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Da Allah ta'ala ya ba da amsa ga Yahudawa da suka kalubalanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wasu ayoyi da suke soke wasu a Ƙur'ani, ko kuma wahayin da Allah yake turowa, a wani zango ya halattar da abu, daga baya sai ya haramtar, a wani zango ya haramtar, daga baya sai ya halattar. Saboda me? Saboda tadarruj, wato a yi training ɗinmu. In rana ɗaya aka saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya da dokokin, mai raunin imani da ƙin gaskiya ba zai iya shiga musuluncin ba. Amma sai Allah ta'ala ya adopting wani divine strategy, shine saukar da hukunci kaɗan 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 don jikin mutane ya saba da tarbiyyar, kada a ɓarar musu da shi, a ba su gaba ɗaya su ɓarar da shi. To sai suke challenging, ai da ka ce kaza ne, kuma yanzu an canja hukuncin. Shine aka ce ka gaya musu, ai tun zamanin Annabi Yaqub haka ake yi. Shi ya fara haramtar wa kansa wasu ababe, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Haka Annabi Isa alayhi salam ya zo yayi, gabanin shi Annabi Musa yayi. So da haka abin da kai kake gaya musu na wahayin da muka baka ba farau ba ne, ba sabon abu ba ne, waɗanda suka rigaye ka su ma sun aikata haka. To shine bayan Allah ta'ala ya yi bayanin hatsarin irin ƙarya kuma da suke masa, sai ya ce ƙul, ka ce, sadaqallah. Wannan ƙul ɗin gawa yake komawa? Asali ƙul ɗin nan khitabun ne lin nabi, wato abokin zancen shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma khitabun lahu wa khitabun li ummati, magana ce gare shi kuma magana ce zuwa ga al'ummarsa. Saboda ƙa'ida ba ka ɗaukan maganar da aka yi da cewa shi kaɗai ta shafa, sai an samu dalili na shari'a da ya ce wannan khususiyya nasa ne, wato shi kaɗai hukuncin ya shafa. In kwa ba haka ba, to ya zama hukunci ne gare shi da gare mu. A magana mafi inganci, wannan ayat ta shafe shi kuma ta shafe mu, haka ta shafi sahabbai da suka rayu da shi radiyallahu anhum, cewa ka gaya musu abin da Allah ya soke wani hukunci a ƙur'ani ya saukar da wani, yayi da hikima ne, kuma Allah gaskiya ya faɗa. Idan muka duba hikimar musulunci fa, a shekara 10 na farkon musulunci, a magana mafi inganci, ba a farlanta sallah ba. A cikin 23 years da Annabi yana wa'azi a rayuwarsa, ba a farlanta sallah ba. A shekara 10 farko ba a farlanta azumi ba. A shekara 10 farko ba a farlanta aikin hajji ba. A shekara 10 farko ba a farlanta mai zakka ba. Kawai abin da ake yi, karantar da mutane tsagwaron kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, a tantance, a tabbatar zuciyarsu tauhidi ya ratsa zuciyar, ba su da kokwanto akan Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika la. Sanda wannan ya shiga zuciyar sahabbai yadda su iyakar da suwa tukuna, sai aka fara sauko da sauran hukunce hukunce hukunce. Don me? Don sauran hukunce hukuncen in babu tauhidi ba za a karɓi aikin ban ma an yi shi. Dole sai akwai kaɗaituwar Allah gabanin ibadu su yi amfani. Amma ibadar da aka yi da ba a tsarkake Allah a cikin ta ba, wannan ibadar Allah ta'ala baya karɓanta. Dole sai an samu kalimatu shahada ta tsaya tsayuwa na haƙiƙa, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Shekara 10 aka yi ana tsarkake sahabbai. Kuma ita kalimatu shahada tana da sharuɗa guda bakwai da dole sai an cika su. Kowanne ka ɗauka akwai aya da ke goyon baya. Wa zai iya irga mun su guda bakwai duka?
Na to ku irga: al-ilmul munafi lil jahal, al-yaqinul munafi lil shak, al-qabulul munafi lil rad, al-inqiyadul munafi lil tark, al-ikhlasul munafi lil shirk, as-sidqul munafi lil kadhib, al-muhabba munafiya li diddiha. Shikenan, guda bakwai. To ka ce musu qul sadaqallah, Allah ya faɗi gaskiya. Kuma mu mun amince duk maganar da Allah ta'ala ya faɗa gaskiya ne. Duk maganar da Allah ya faɗa, babu maganar da babu ta da gaskiya. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar labari, babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Har ma za ka kawo ayo kenan.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Waɗannan misalai biyu aran ma ya ba mu, Allah ya saka da alkhairi, dukkaninsu a cikin Suratun Nisa. Na farko mu ɗauki iya muhallu shahid, wa man asdaqu minallahi haditha, ya zama ƙarshen aya ta 87 a Nisa'i. Sai na biyu, wa man asdaqu minallahi qila, zai zama ƙarshen aya ta 122. Waɗannan ayoyi biyu sun tabbata mana babu wanda ke da gaskiyar labari irin Allah. Babu zalunci a duniya da ya wuce Allah ya faɗi magana ka ƙaryata. Sannan ƙaryatawa fa, musulmai ba su cika yin ƙaryatawan baki ba, amma muna yin ƙaryatawan aiki. Shine Allah ya faɗi abin, amma body language ɗinmu sai ya nuna kenan ba a yadda ba. To wannan kuma akwai hatsari ga mai imani. Dole idan Allah ta'ala ya ce a yi kaza ko ya faɗi abu, ka yadda da shi a zuciyarka da aikinka. In ma imaninka bai kai kai biyayya 100% ba, to kai ta roƙon Allah a ka yi biyayya zuwa ga abin da Allah ya faɗa, don duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Don haka qul sadaqallah, ka ce Allah ya faɗi gaskiya. Wannan aya wasu daga cikin masu karanta Ƙur'ani suka riƙe. Yawanci in an karanta Ƙur'ani akan dogara da wannan, sai a ce sadaqallahul azim. Ustazu ya karanta ran nan da na ya karatu. Akwai sabanin fahimta na malamai akai. Aksar na malaman Misir suna karanta sadaqallahul azim, kuma malaman ƙasar, malaman Jami'atul Azhar, suna da fahimtan halascin cewa sadaqallahul azim. Dogaransu wannan aya ta 95 a cikin Ali Imrana cewa qul sadaqallah. Sun riƙe wannan qul sadaqallah, sai a ce to sadaqallahul azim, kamar sun yi biyayya zuwa ga wannan aya. Malaman Saudiya su ba su amince da haka ba. Mafiya yawa suna ga bai dace a ce ba. Me dalili? Ai karatun Qur'ani ibada ne, kuma fahimtan Qur'ani ana fahimtarsa ne gwargwadon yadda Annabi da sahabbai suka fahimta, saboda shi ne zamani da fi kowanne inganci. Sai mu duba, shin manzon Allah taɓa karanta Qur'ani ya ce sadaqallahul azim? Suka ce ba mu samu an ruwaito ba. Sannan Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, al-khulafa al-arba'a, mun taɓa samun wani ya karanta ce sadaqallahul azim? Suka ce ba mu taɓa ganin an ruwaito ba. Sannan a cikin manyan sahabban Qur'ani waɗanda ake ganin gwanaye na a wancan zamani radiyallahu anhum, irin Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, irin su Hudhaifa, irin su Abu Darda radiyallahu anhum, a cikinsu mun taɓa jin wani yayi? Suka ce ba mu samu an ruwaito mana ba. To in fahimtan qul sadaqallah shine a ce sadaqallahu azim, ai sun fi mu fahimtan Qur'anin, kuma sun fi mu biyayya zuwa ga Qur'ani. Me yasa ba a samu ɗaya a cikinsu ya faɗa ba? Akan wannan suka ce su suna fahimtan rashin faɗan shi yafi. Abinda zaka ce shi sadaqallah, inda suka ɗauka application ɗinsa, sai kai yadda fiyayyen halitta yayi lokacin da yake khutba, ya ga Alhassan wal Hussein sun zo, har ya yanke khutba ya ɗauke su ya karanta innama amwalukum wa auladukum fitna, sai ce sadaqallah, lalle Allah ya faɗa gaskiya. Kaga a nan ba ya faɗa na sadaqallahul azim don kammala karatun Qur'ani ba ne, kawai abin da yayi ne sai ya tuna da wata aya, sai ya ce ikon Allah kenan. Bi ma'ana aikinsa ya dace kai tsaye da abin da Allah ya faɗa. Kaga kawai wanne ce, kuma bai ce sadaqallahul azim a wurin ba. Sai suka ce to kaga inda ya halatta a faɗa, Da Annabi zai faɗa a karanta Qur'ani. Na biyu, an karanta masa Qur'ani kamar yadda Sheikh bin Baz rahimahullah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 7, namba na 333, yake cewa fiyayyen halitta a yana sa sahabbai su karanta mar Qur'ani. Min babil misal, Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an, Annabi ya ce: "Iqra alayya alquran." Ya ce: "Aqra alayka wa alayka unzil?" In karanta maka Qur'ani bayan kai aka saukarwa? Ya ce: "Uridu an asma'a min gairi, ina so na ji Qur'anin a bakin wani ne ba ni ba." Ya ce: "Fa bada'atul qira'ata hatta wasaltu ila qawlihi ta'ala." Sai na fara karanta Qur'ani tiryan tiryan. Wallahi in kana karanta hadisai yadda ake bayanin karatun Qur'anin Ibnu Mas'ud, kai ka san an ci da rabon ba mu ji kira'arsa ba. Ina ma a ce akwai CD da tapes a lokacin an mana recording. La ilaha illallah. Annabi da kansa ya ce in za ka karanta Ƙur'ani a yadda yake a ɗanyage, man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratiban kama unzil falyaqra'uhu ala qira'ati bin Ummi Abdin. In yana karanta Qur'ani lokacin manzo Allah ya ji sautin sai ce ku yi shiru, yana zaton ko mala'ika ke zuwa da wahayi. Asalin alarammomin Allah, Allah ka samu a damshin su, Allah ka samu a damshin su. Waɗannan ne ake ce Allah ya samu a damshin su na hakika. Allah ka samu a damshin su. Yace ina karatu har na isa maganar da Allah ya ce: "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida." Suratul Nisa, aya ta 41. Ina daga kai sai ga manzon Allah yana kuka, yana zubar da hawaye. Saboda me? Saboda ya tuna bala'i na tashin kiyama da aka ce za a zo da annabawa da mabiyansu suna shaida, shi ma zai zo ya yi shaida a filin kiyama, sai fashe da kuka. Annabi da kansa dan aljanna yana tsoron filin kiyama, bare ni da kai da ba mu da labarin an gafarta mana, ko a BBC ba a faɗa ba. Kuma an faɗa kai ka san ba da gaske ba ne, zuki ta malla ne, don mutum baya kyauta da abin da ba nasa ba. Aljannan nan ta Allah ce. To wani ɗan rahoto ne yake da hanyar da zai ba da abin da ba nasa ba? Kai yanzu in fita a masallacin nan na ga motar aran ma, sai in ce misali na baka ita, na nemi a zauna lafiya? Ai mutum baya kyauta da abin da ba nasa ba. Aljannan nan fa ta Allah ce. Haka kawai wani ya zauna sai ce wai ya baka, kuma kai da an baka ba. Wannan shine asalin alkafiran. Al'imani shine kuma me? Ka neme ta a wurin mai ita, shine Allah, shine kayi al'imani. Amma alkafura shine mutum ya baka abin da ba nasa ba kuma ka yadda, shine kayi sake reshe kama iska ba ganye ba. Ai baka kama ganyen ba, iska ka riƙe. A lokacin da Annabi ya ji Ibn Mas'ud yana kanta kwayan zai tsaye da shi, sai na ce: "Hasbuka, hasbuk, hasbuk ya Ibn Mas'ud." Sai ya tsaye da shi. Sai suka ce bai ce sadaqallahu azim ba, gashi a hadisi Ibn Mas'ud bai faɗa ba. To wannan yasa malaman Saudiya su suna ga bai dace ai ba da dama na malamai da suke da fahimtar sunna. Malamai na Azhar kaman Daru Diyaril Misriya su suna ga ya halatta a yi. Darul Iftah na Misir suna ga za a iya faɗa. So duka fahimtar su ɓangare ne na ijtihadi. Kuma wannan abun yayi tasiri matuƙa a Najeriya, faɗan sadaqallahu azim. Me dalili? Babban dalili shine waɗanda muka tasirantu da karatun ƙur'aninsu tun 70s, late 70s, early 80s, late 80s, early 90s, kusan a duk duniya wanda aka fi jin karatunsu su ne Misiriyun. Kuma duka suna yi, har gwanina kuma gwanin aramma, Sheikh Khalil Mahmud Al-Husari. Eh, ni dai a rayuwata wanda aka yi rekodin muryarsa a duniya, ni da aramma mun sallama ba mu da kamarsa a duniya. In kullum ina jin kirasa, wai shi Ibn Mas'ud kan ya yake karanta Qur'ani ne? Wallahi ba na ganewa. Husarin yana karanta Qur'ani, hatta harafin da bai da wasali sai ka ji shi a karatu. Harafin da bai da wasali, la ilaha illallah. Shi ya fara yin set na Qur'ani complete a duniya. A yi recording kuma za a biya shi, ya ce a aikin Allah ne, baya bukatan biya, fi sabilillahi yayi. Kuma ya yi shi ba wai kira'a ɗaya ba, haka ya yi ta yin su kala kala ana recording ɗinsu. To mun tasirantu da su a ƙasar nan kuma a duk duniya. Abin da tarihi ya kiyaye, malaman Misra ne suka fara karanta Ƙur'ani a duniya, a kaset aka watsa wa duniya. Har malaman Saudiya daga bayan nan sun tasirantu da malaman Misra, irin Sheikh Aliyu Huzaifi, baba kenan. Shi kansa ya je can ya yi karatu a wurinsu, ya je ya koyi kira'at a wurinsu, da kansa yake cewa ya je ya yi karatu. To Allah musu baiwa da Qur'ani, kuma da su muka tasirantu. In ka ɗauki manya, ka duba Sheikh Khalil Mahmud Husari, dan can ne. Sheikh Siddiq Manshawi ba Misire ne.
Sheikh Abdulbasit Abdulsamad ba Misire ne. Sheikh Aliyu Banna, Mahmud Ali Banna ba Misire ne. Sheikh Mustapha Ismail ba Misire ne. To waɗannan guda biyar ɗin a duk duniya a waɗancan lokacin karatunsu aka sani. Su suka fara yau ƙur'ani hidima, a karanta shi, a tantance shi, sai zama waɗannan ɓangarorin namu a lokacin aka fara jin yayi ake furta harafin ƙur'ani. Amma gaskiya da da yawa ba iya ba. Hatta irin littafin Hidayatul Mustafida a nan fa yawanci teach yourself aka yi ta yi. Shi yasa muka yi ta yin sadin da whistle voice a da. Hatta makharij ba a koya sai karatunsu ya iso an ji yadda suke yi. To su suna yawancin yin sadaqallahul azim. To yawanci sai ya zama an tasirantu da shi, an yi ta yin sa haka kamar yadda su suke yi. Mafhum? Tayyib. So da haka ala ayi halin da matsala ce mai sauƙi. Ni in na karanta Qur'ani ba na yi, amma in wani ya bana muzanta masa fahimta. Me dalili? Iya da wasu daga cikin malaman da ya dogara da dalilinsu kuma ya riƙe. Sadakallahu alazim ina faɗan su a zuciyata. Duk harafi ɗaya Qur'ani na san gaskiya ne. Yadda Qur'anin nan yake a hannunmu muke karanta shi, haka tabi'ai suka karanta shi insha Allah ta'ala, kuma haka yake. Allah ta'ala ya kare ingancinsa, babu kokonto akan haka. Allah ya kare ingancin Qur'ani. To tasirantuwa da irin waɗannan karatuttuka din yana ciki. Karatun Saudiya da ya fara iso mu shine yawanci karatun sallah irin na su Sheikh Aliyu Jabir. Daga baya tukuna aka fara samun na Sheikh Abdulrahman Sudais, su Sheikh Ibrahim Sa'ud Shuraim, da kwanan nan aka ce yayi taqa'udi. Allahu akbar. So daga baya waɗannan ya fara isowa, amma ko su idan ka ji karatun za ga suna ta'athirantuwa da me? Da waɗancan ɗin. Saboda ko lokacin da aka buɗe Kulliyatul Qur'an a cikin Aljami'a al-Islamiyya, wanda suka je suka assasa ta malaman Misiran ne, irin su Sibawaihi, yawwa, irin kuma irin su Sayyid Tantawi, su suka fara zuwa suka yi, wanda daga baya zama Sheikhul Azhar. Su suka je suka fara yawanci assasa kulliyar, suka fara karantar da kira irin su Shatibiya da ake yi, duka yawanci a bakin su aka fara koyanta. So ala ayi halin matsala ce mai sauƙi, amma dai babu kokonto ba a samu hadisi da ya ce sahabbai sun yi ba, tabi'ai ba a ce sun yi ba, annabi ba a ce yayi ba. So da haka abin da aka yi fahimta shine cewa hakikatan sahabbai ba su yi ba. Abin da ya fi zama aqrabu ila sawab shine rashin yin sa. Cewa sadaqallahu azim, wannan ai daman duk mai imani haka ne. Yadda da Allah ya faɗi gaskiya ya sa muka riƙe Qur'ani muke karanta shi dare da rana, kuma muke roƙon Allah albarkan Qur'ani. Don wallahi Qur'ani yana da albarka, littafi ne mai albarka, kuma dare da rana muna karanta shi muna roƙon albarkan Qur'ani. Kuma ko a zamanin mun nan akwai albarkan Qur'ani da dama. Kai yanzu a ran ba albarkan Qur'ani ba ne? Ni yanzu gardin da nake zanen ba Qur'anin ba ne? Qur'ani yana da albarka. Duk ilimin da ka tara babu mai albarkan Qur'ani. Mun yi karatu na zamani, alhamdulillahi, mun yi ne don mu taimaki al'umma da addini, babu kokonto akan haka. Har zuwa doktora mun yi karatu, alhamdulillahi, mun yi a Najeriya, mun yi a wani Najeriya. Amma dukkanin karatun da muka yi na zamanin, tun daga digiri, kai tun daga primary, secondary, digiri, MSc, MBA, PhD, alhamdulillah duka na yi su, alhamdulillah. Amma babu wanda nake jin tunƙaho da daɗi a zuciyata kamar karatun Ƙur'ani da iyayenmu suka fara koya mana, daga baya suka kai mu gaban aramomi a karantar da mu, daga baya aka tura mu mu je mu koyi tafsiri da ilimin fassara Ƙur'ani. Wallahi na fi jin daɗi a kansa fiye da kowanne, tare da bana walakantar da wancan karatun zamanin, kuma mun gode wa Allah da muka yi shi, kuma mun yi shi ne ba don kanmu ba sai don al'umma. Amma duk da haka in na tuna su, in na tuna wannan, na fi jin daɗi na shi Ƙur'ani ɗin, na fi ji in samu nutsuwa a zuciyata. Kuma shi ne abin da za ka karanta dare da rana baya gunduranka. Daga cikin mu'ujiza da karama na mahaddata Ƙur'ani da kuma mu'ujizan Ƙur'anin, ranar ina jin wani program na ana hira da wani mashhurin makarancin Ƙur'ani, sunansa a Sheikh Abdulrashid As-Sufi. Yana asalin ɗan ƙasar Somaliya ne, yana zaune a Qatar a yanzu. Maybe kuna jin karatunsa, akwai online da dama. Hatta kira'o'i da malam yake yawanci zamu ga shi ma yayi ta yin su ana recording. Babansa bai da lafiya, aka ɗauke shi daga Somaliya sai aka kai shi Misira asibiti, yana cikin halin coma. A Somaliya likitoci suka ce halin da yake ciki ba zai farfado ba, a bashi sati 1 ko 2 zai rasu. Suka gagara haƙuri, suka ɗauke suka kai shi Misira asibiti, suka kai shi Cairo. Suna isa aka auna shi, aka ce to yana coma. E, Yana cikin coma fa, yana ICU, bai san ina yake ba. Ya ce wallahi na shiga kansa ina karanta ƙur'ani, bai sanin inda yake, amma in na yi tuntuɓe a ƙur'ani zai gyara mini. Lokacin ina muraja, ina koyon ƙira'ar, ya ce a cikin coma yake. Ya ce wallahi idan na kuskure wa ƙira'a a haka wannan halin, sai ya bakinsa ya buɗe ya gyara daidai ɗin tukunne koma coma ɗin. Likitocin suka yi ta mamaki, ba zai iya komai ba, amma aka kuskure ƙur'ani a cikin halin coma, bai san inda yake ba, ya samu brain hemorrhage a cikin brain ɗinsa, amma ƙur'anin nan bakinsa ya buɗe ya faɗi daidai, bakinsa ya buɗe. Suka ce duk da wannan hali, suka ce sun bashi sati 2 ya rasu. Ya ce a wannan hali muna jinya, sanda ya shekara 1 a coma bai farfado ba har da watanni, amma dalilin albarkan ƙur'ani, ya ce a cikin zaton da muke, Allah ta'ala ya farfado da shi. Bayan nan ya dawo ya rayu shekara 7 zuwa 8 gabanin ya koma ga Allah. Ya ce to in ba ƙur'ani ba ina za a yi haka? Za ka karanta asatirul awwalin ka ga wannan albarkan a ciki? Ashe kun fahimci hikimar nawa kenan da nake faɗa. Ya ce ina karatu a Azhar, in ji shi Sheikh Abdurrashid Sufi. Ya ce na zo hutu sai ke tambaya na, a makaranta sau nawa kake sauke ƙur'ani? Ya ce duk sati ina sauka ɗaya. Ya ce sai ya fushi da ni, sai ya ƙi mun magana, wai ransa ya ɓaci, har na yi kwana 7 tukunan sauke ƙur'ani. Ya kalle ni ya ce, baba, ban yi ƙoƙari ba. Ya ce wani ƙoƙari kai? Yanzu kenan duk wata ayan ƙur'ani sau ɗaya, kowace aya ɗaya kenan sai ka yi kwana 7 ka ƙara maimaita ta ƙur'ani. In sau ɗaya kake sauka, to banda karatun sallah kenan, sai duk wata aya sau ɗaya kake ziyartar ta a cikin sati guda kenan. Ya ce a wannan halin, banda karatun sallah haka kake kenan. Ya ce a wannan halin mahaifin ba lafiya ya dawo, bai wuce kwana 3 sai ya saukan ƙur'ani. Duk kwana 3 sai ya karanta ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa. Kuma ya rayu shekara 7 zuwa 8 tukunna Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Ƙur'ani ba ga albarkarsa ba a ciki? Allah ta'ala ya ƙara mana albarkan ƙur'ani. Don haka ƙul sadaqallah, Allah ta'ala ya faɗi gaskiya. So ala ayi halin, ƙul sadaqallah, kana iya cewa sadaqallah in ka ji aya, amma ba kuma shine dalili na cewa sadaqallahul azim ba. Don me? Don sahabbai sun fi mu fahimtar Qur'ani, kuma su ba su yi ba. Fattabi'u, ku bi millata Ibrahima, tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake mai karkatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine ma'ilan ilallah wa ani shirk, ya karkata ga Allah gaba ɗaya kuma ya nisanci shirka. Annabi Ibrahim shi ake gani nabiyu tauhid, saboda tsayawansa akan kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala ake yaba shi. Shi yasa Allah ya ce fattabi'u. Kaga fattabi'u a nan ya zama me? Fi'ilul amr ne, fa'iluhu dhamirun mustatirin taqdiruhu antum. So da haka duk mun shiga duniya, umurnin Allah shine fattabi'u ayyuhan nas millata Ibrahim, tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Allah ya kira Ibrahim a Qur'ani sau 69. Wannan na ɗaya daga cikin waren da Allah ta'ala ya kira sunayensa. Kuma ana jingina tauhidi zuwa ga Annabi Ibrahim. Daga cikin manyan dalilai shine ka karanta Qur'ani za ka ga babu kusan wanda Qur'ani ya hakaito mana a cikin annaban da suka rigaye mu wanda ya tsaya tsayuwar daka wajen tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wataala irin Ibrahim alayhi salam, wanda wannan ya sama sanadin har a wuta aka jefa shi. Allah ya ba wutan umarni ta yi sanyi, kada ta yi zafi. Allah ta'ala ya ce ta yi sanyi. In ka duba kissar Ibrahim a cikin Ƙur'ani da dama za ka ga alama. Arama, akwai misali?
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda lokaci bari ku da shadda kai haka. Wannan ayar da aran ma ya ba mu cikin Suratul Anbiya ko, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, aya ta 51. Ka ci gaba da kanta, kana tafiya, kana tafiya, har zuwa ina? Har zuwa wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, ko aya ta 71. Waɗannan ayoyi daga number 51 zuwa 71, in ka koma gida Ka karanta su a nitse a cikin Suratul Anbiya, kaga irin gwagwarmayan Annabi Ibrahim da ya yi, da aka ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan, ku bi tafarkin babanmu Annabi Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa zuwa ga Allah. Banda mu ai annabi mu ma Allah ya umarce shi da bi tafarkin Annabi Ibrahim.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Thumma auhayna ilayka an tabi, sai muka yi wahayi gare ka kabi tafarkin wa? Annabi Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa zuwa ga Allah, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Cikin Suratun Nahal kenan, ƙarshen aya ta 123 ko? Fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana, bai kasance minal mushrikina, daga cikin mushrikai ba. Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin, lalle ne farkon ɗaki ko gida, wudi linnasu, da aka sanya don mutane, lallazi bi Bakkata, shine wanda ke garin Bakka, mubarakan, wanda yake mai albarka, wa hudan, kuma shiriya, liman? Lil alamina, ga talikai. Wannan aya tana magana ne ita kuma akan me? Akan ɗakin Ka'aba da kuma garin Makka. Inna awwala baitin, lalle ne farkon ɗaki. Wannan na magana kan gina ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ita ce alƙiblar da ni da ku muke kallo muke sallah. Allah ya ce wudi linnasi, da aka sanya wa mutane. Ba wai aka ba shine ɗakin da aka fara yi a bayan ƙasa ba, amma shine ɗakin da aka fara ginawa don ibada, ba ɗakin kwana ba. Don haka sai a ce wudi li ibadatin nasi lallazi bi Bakkata, wanda aka sanya don ibada wa mutane. Wannan ke tabbatar da cewa ɗakin Ka'aba da ke Makka, alƙiblar da muke kallo muke sallah, ya riga Albaitul Aqsa, Almasjidul Aqsa. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. To ɗakin Ka'aba ya riga Aqsa. Don haka babu wani ɗakin ibada da ya riga ɗakin Allah da ke, wato Ka'aba da ke ƙasar Makka kenan, ko da ke garin Makka. So da haka inna awwala baitin wudi'a, aka sanya, sai kashi a fi'ili mudari'i a madi mabni lil majhul, da aka sanya shi don mutane. Mutanen nan, don haka ke da ashe Ka'aba da aka gina ba an yi ne kawai don musulmai ba, don duk mutanen duniya su karɓi saƙon Allah su bauta masa. Sai ya ce lallazi, tabbas shine wanda yake bi Bakkata, da yake Bakka. Menene ma'anan Bakka? Malamai suka ce shine ya bukku a anaqal ibil au ya bukku a anaqal jababira, ya bukku a anaqal jababira. Bakka sunan Makka ne. Mu a nan mun fi sanin sunan Makka. Arama za ka yi ba mu?
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Muhallu shahid bi batari Makka, wani sura kenan? Suratul Fath, aya ta nawa? Na'am, Allah ya maka albarka, aya ta 24 daidai ne. So ka hutar da Ustaz Isa kenan yau. Aya ta 24 daidai ne. Muhallu shahid bi batani Makkata, kalmar Makka shine wani suna na Makka. So da haka kaga a nan mun samu Bakka. In ka ce Bakka sunan Makka ne da ba'un. In ka ce Makka sunan Makka ne. Sunaye nawa? Biyu. Bakka ya zo sau ɗaya a Ƙur'ani, shine a wannan aya da muka karanta ta 96. A nan kadai aka kira Bakka. Makka shi ma zo a cikin aya ɗaya a cikin Suratul Fath, aya ta 24. Sannan Almasjidul Haram ya zo a cikin ayoyi nawa? Ya zo aƙalla a cikin ayoyi guda 15. Ummul Qura ya zo a cikin ayoyi guda nawa? Guda biyu. Albalad ya zo a cikin ayoyi uku. Albaladul Amin ya zo a cikin aya ɗaya, wa tini wa zaitun wa tsiri sinin wa hadhal baladil amin, aya ta uku a cikin Tin. Kaga mun samu sunaye nawa?
Ka samu Makka ɗaya, Bakka biyu, Almasjidul Haram 15, sha nawa? 17. Albalad guda uku, nawa? Ya zama 20. Sannan albalad a Ummul Qura biyu, 22. Sannan kuma Albaladul Amin ɗaya, ya zama nawa? 23. Akwai kalman ƙarya ƙarya, amma wannan akwai maganganun malaman tafsiri, saboda wasu a ce ishara ga Makka ne, wasu a ce a ga Yaman ne, wasu ga kaza. To waɗannan su ne abin da aka yi ittifaki, duka suna ishara zuwa ga wannan ƙasa ko wannan gari mai albarka, shine garin Makka da kuma masallaci mai alfarma mai albarka wanda ake masa hidima. Ƙasar Saudiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, suka tsaya tsayuwar daka wajen ganin an kare haramin nan, an ba shi kariya. Ka je ka ga yadda aka kyautata wurin, kaga aka gina masallaci na zamani, ake tsabtace shi. Gabannin ka aibata su, ka kaddara masallacin Afirka aka yi shi, ya za mu yi mu kare shi? Ta ya za mu yi maintaining ɗinsa? Budget ɗin maintaining masallacin harami ya fi budget ɗin ƙasashe da dama a duniya. Amma a yanzu kana zaune ba ka yi sallah akan lokaci ba, ba ka da haddan izu ɗaya a cikin Ƙur'ani, kuma wallahi mai ɗan wake ma tana bin ka bashin kusan 17,000, ta yi Allah isa ta gaji. Wai sai a zauna wai da kai ake zagin ƙasar Saudi Arabia ka amince, wai sai a ce wa mutanen maza ne kuma kai ka yarda, amma kai kuma haka na ƙwarai ne. Ka je ka biya bashin ɗan wake gabanin ka zo ka yi musu. Shugabannin ƙasar Saudi Arabia ba annaba ba ne, ba manzanni ba ne, suna daidai, suna kuskure, amma babu kokonto alkhairansu yayi kurakuran fintinkau. Kuma ya dace mu a hidimar da suke wa waɗannan masallatai masu alfarma da aikin hajji da umura, in mun ga kuskuren mu roki Allah ya sa su gyara ne, ba mu aibata su ba, saboda ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne, ba manzanni ba ne, mutane ne a irin zamani irin namu. Kuma shaidan ya fi buƙatar su fiye da yake buƙatar mu. Saboda me? Saboda su suke kula da alƙiblar musulmai na duniya gaba ɗaya. So da haka kar ya zama ɗabi'ar ka shine wai aibata shugabannin musulmai a duniya. Musulmai na ƙwarai ba har ƙasar irin wannan ba, saboda akwai siyasar makiya musulunci, sai su riƙa shigo da masu rubuce-rubuce da turanci. Don me? Don a nuna maka waɗannan su maciya amana ne, an haɗa kai da su an cuci addini, an yi kaza da kaza. Sai ka ga a haka wani musulmin da bai fahimci addini ba, shi a ƙur'anin bai haddace izu ɗaya ba, kuma bai taɓa sayan ƙur'ani ko rana ɗaya fansa ya bayar da sadaka ba, amma zai zauna da shi ake zagin su. Yanzu ba Sarki Fahad shi yasa fa aka rubuta wannan ƙur'ani da muke gani, ɗan Madina mai karawa da aya aka raba. Bugawan farko da ya mu'assasa ta buga ƙur'ani a Madina, kofi miliyan 50 aka buga aka raba a duniya fi sabilillahi. Miliyan 50, kofi ɗaiɗai miliyan 50 aka buga, kuma har yanzu wajen buga ƙur'anin yana nan. Kuma kowa a cikin ku yanzu ya fi son ƙur'ani ɗan Madina. Aka fara tun daga karatu na Hafs, aka zo aka yi na Warsh, haka ake ta yin su. Yanzu da Allah, ko akan wannan hidimar wa ƙur'ani kadai da ake preserving ɗin ƙur'ani, ake sauwaƙa mana ingantaccen rubutu, bai dace mu gode Allah ba? Wanda ya rubuta ƙur'ani ɗin yana nan, asali ba ɗan ƙasar ba ne, ina ji a tarihi ɗan Siriya ne shi ya rubuta. Akan wannan suka ɗauko shi suka dawo da shi ƙasar suka ajiye shi. Wanda ya zana masallacin haramin Makka da Madina aka gyara shi ɗan Misira ne. A biya shi kuɗi, ya ce baya buƙatan kuɗi, haka ya ta hidima aka kammala. Shi ma aka ce zo ya zauna hidimar da yake wa addini. Ba abin da ba su yi na hidima wa addini. 'Yan Najeriya nawa aka kai su jami'ar musulunci suka yi karatu kyauta, tun daga digiri zuwa magister zuwa PhD? 'Yan Najeriya su je su ana ba su allowances, wani a ba su gidan zama, wani a kai su da iyalansu duka fi sabilillahi don su karanta addini, su zo ƙasashen duniya su karantar. Amma kana zaune baka taɓa musulunci gatan ₦10,000 ba, amma wai duk sharrin Saudiya kai ne gaba wajen fada, wai ka ce wai sun ci amanan addini. Kai me kai wa addinin? Haba, muna zaune sai surutu babu aiki. Wasu suna aiki kana musu hisabi. An taɓa yi wa addini aiki da surutu? Ai ina gaya muku, ba a kada mai aikin alheri da surutu. Ana ƙalubalantar mai aikin alheri ne da aikin da ya fi nasa. Kai ka zo ka yi musulunci aikin da ya fi nasu mana. To da wannan shi ne sai ka ƙalubalance su. Haka ne, 'yan adam ne, za su yi dare, za su yi kuskure, wannan babu kokonto, babu wanda yake. Amma abin da muke so gane shine suna da alkhairai da dama, kuma kuskuren nan insaniya ce, haka Allah ya halicce mu. Kuma haƙƙinka ne don hidimar da suke wa addini da amanar da Allah ya ba su na haramai, mu tsaya tsayuwar daka mu tabbatar da mun roƙi Allah ya takaita kurakuransu. Idan ma sun yi kuskuren, mu roƙi Allah kada Allah ya sa mu gani. Imamun Nawawi rahmatullahi alai, Ya ce da idan za mu je karatun addini, sai mun je mun yi dako, a ɗan ba mu kuɗi, sai mu yi sadaka da kuɗin, ba fa mu ci abinci ba, mu yi sadaka da kuɗin, sai mu riƙa tawassuli da wannan sadakar cewa ya Allah, wanda suke wa addini hidima, suke karantar da mu, in sun yi kuskure, Allah Ta'ala ka sa kar mu ga kuskurensu, kuma Allah ka yafe musu. Su fa magabata na ƙwarai, kuskuren shugabanninsu da malamansu suke roƙon kada Allah ma ya sa su gani, har suke dako suke sadaka. Mu kuma muna kasa kunne mu ji sharrin da za a yi wa shugabannin addini mu dorar. Wani abun ma da za a aibata su ba gaskiya ba ne, amma kana zaune a Najeriya, babu abin da ka taɓa yi wa musulunci, ka addinin baka karanta ba, haƙƙin Allah ma na sallah akan lokaci ba ka yin ta, iyalinka ka ci amanarta, ka dake ta, wata ma ka gurɗata, duk anguwarku ba wanda baya bin ka bashi, har mai yan tsami tana bin ka bashi, mai masa na bin ka bashi, mai dan wake na bin ka bashi, mai sayar da pure water yana bin ka bashi, dan acaban anguwan yana bin ka bashi, kuma duk anguwar Allah isa ake maka. Kuma ka zo ka zauna teburin mai shayi ka ce wai ai shugabannin Saudiya sun lalace. Kai kuma kai me? Ba haka ake yi ba a yanzu? Don Allah, wai wanda ke rayuwa a ƙasar mu a yanzu da duk ƙalubalen da muke ciki, ƙalubale na addini, wai kai kake ganin laifin su kadai? Me yasa ba za ka gana ka ba? In ma ganin laifin ne mana, ni Isa in zauna in duba laifina, aran ma ya duba nasa, kai ka duba naka. Allah Ta'ala ya yafe wa shugabannin Saudiya kurakuransu, daidai ɗinsu Allah Ta'ala ya karɓa ya ba su lada ninkin ba ninki. Hidima da suke yi wa addini a masallatai masu alfarma, masu zuwa aikin hajji da masu zuwa umra, da irin ɗaliban da suke kwasa a duniya ana karantar da su a Jami'ar Musulunci ta Madina, Jami'atu Ummul Qura. Yanzu hatta masu karanta ICT, engineering, duk ana ɗiban su a kai Saudi yanzu fi sabilillahi. Kuma duk karatu fa na me ake? Na sabil ne fa, bulus ne. In ka je komai baka za a yi, duk abin da baka sani ba haka za a baka. Wani ɗalibi abin da ake bashi na allowances idan ya tafi karatu, musamman King Fahd University of Petrol and Mineral da take Dammam, wani abin da za a bashi yana ɗalibin ya je karatu, idan yana nan Najeriya yana GA ko assistant lecturer, allowance ɗinsa a can ya fi albashinsa a nan. Kuma duka an masa gata ya yi karatun ya dawo ƙasar ka, amma duk da kana zaune kana zagin masu wannan, kuma duk alkhairansu baka gani ba. Yanzu maintenance masallacin Annuri yayi muke fama da shi, DJ yana nan, shi zai gaya muku. Wannan masallacin kawai mu yi salloli biyar, a yi juma'a, a yi tarawih, tahajjud, mu yi tafsiri, a yi ta'alimat, yayi ake yi? Karamin aiki ne? In muka gaya maka albashin da ake biya da aka yi outsourcing na maintenance na masallacin nan, ya ishe ka mamaki. Yanzu nan extension muke yi na masallaci da makaranta, don masallacin akwai makaranta, akwai kula da sabbin musulunta, akwai harkokin marayu, akwai karantar da yara, akwai secondary, akwai primary da makamantansu. Yanzu extension muke a nan. Shekara nawa ana yi? Mun shiga na uku. Duk da zai wahala ga masallacin da ake damuwa da shi irin nan, amma har yanzu ba mu kammala ba. Naira biliyan 4 muke nema mu gama aikin, har yanzu ba a samu ba. Kuma yanzu an kashe sama da extension din, an kashe sama da naira biliyan 2. To yanzu hakan da ake, wanda zai ce masallacin kuma shi ko bai taɓa ba da naira 20 ba addini. Eh, masallacin muke yi, ɗakin Allah ne, ɗakin Allah ne. A Abuja akwai masu gidajen biliyoyi, su ba kai magana ba sai ɗakin Allah za ka yi. Eh, mun yin ɗakin Allah ne. Kai in ban kace ba mu iya ba, kai ka je ka hada naka kai. In ka gina abin da ya dace, sai ka zo ka ce mana ga yadda ake yi, sai mu koya. Amma mu wannan din muke, mu shine priority mu. Kuma ba sallah kare muke ba, mu a nan wurin masallacin matsayinsa ya fi jami'a, haka muke ganin sa, saboda shi dafa duka ne, komai multipurpose ne, komai a nan ba abin da ba ma yi. Muna da department a nan kaca-kaca. Eh, gabanin ka ce masallacin, eh, masallacin mu shi muke yi wa. Kai ma ka je kai wanda kake so. In ka ce ba mu iya ba, sai mu ce eh, mun yadda ba mu iya ba, je ka gina. In ka gina, sai ka zo ka koya mana. Haka ake harkan addini. Ba wai ka je ka zauna naira 20 ba za ka yi bayarwa ba, kuma wasu na yi kana musu hisabi. Mu ba haka muke so ba, aiki muke so ka yi. Mu muna kwatanta dan abin da za mu iya, ko muna roƙon Allah ya karɓa ba dan halin mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Gobe za a tashi akan aya ta 96, don tafsirin ta ba zai yi ba a ran ma. Gobe za a sake ta insha Allah.
Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku Hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alkur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya
wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, ‘'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV
domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya.
Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da ko ba da ikon tallafawa, amin. A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya.
A cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308.
Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.
Aka buɗe.